Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna darasi na 55 A cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki.
Haka yake.
Kar ku manta asalin wannan shiri. Wannan shiri muka ce hadisan da ake cewa ingantattu ne. Muka ce a tace hadisan nan, akwai ƙarairayi, akwai abubuwan da sun saɓawa Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad. Saboda waɗanda suka rubuta su ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba, ba su taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
Gaskiya ne.
Sai malamai suka ce a'a, ai duk fassara Qur'ani ne suke, wai dukkan hadisan nan suna fassara ayoyin Qur'ani ne. Sai muka ce to za mu kawo kuwa hadisi guda 100, kowane hadisi a gwada mana to wace aya ce ya fassara.
Gaskiya ne.
Muka ce abubuwa guda uku da ka gansu to ba annabi ya kawo wannan saƙon ba, shi yasa ba a ganin shi a Qur'ani. Tun da babu shi a Qur'ani, sai mutane suka kirkiri littattafai suka sanya wannan saƙon nasu can, saboda shi Qur'ani Allah ya ba shi kariya.
Gaskiya ne.
Da haka da ka ga abu na ta'addanci, to wannan abun bai cikin koyarwa Annabi Muhammad. Yau kawai abin da za mu karanta yana da alaka da ta'addanci.
To.
Na farko a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 3, shafi na 268 zuwa 269. Sannan ka ƙara shiga kuma Tafsirul Qurtubi a cikin Suratul Mujadala, Qurtubi ba, Tafsirul Qurtubi, Suratul Mujadala, Sura ta 58, daidai kan aya ta 22 wadda Alaramma ya karanta mana yau. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan ba abun da ya kawo sai ta'addanci madarashi, sai suka jona wai shine sababiyar wannan aya. Ayar fa bata da alaka da magana, amma sai aka goyo da wancan labarin na cikin Al-Mustadrak, kawai sai aka zo aka hada shi da wannan aya wanda in baka yi karatu ba baka iya ganewa.
Gaskiya ne.
Ca aka yi wai shi wato a bari mu karanta. Wa qala Ibn Mas'ud nazalat fi Abi Ubaida bin Jarrah qatala abahu Abdullah bin Jarrah yawma Uhud. Wai shi Abu Ubaida wai shine ya kashe mahaifin shi ranar yaƙin Uhudu, wai saboda uban bai musulunta ba kawai ya kashe shi. Wai sai aka ce shine wai dalilin sabka, sai Allah ya sabkar da aya wai ya jinjina mashi, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi, mahaifin shi ba.
Subhanallah.
To da ka leƙa Qur'ani sai ka gane wannan abun koyar da ta'addanci ne, dan Qur'ani bai yi wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai Qur'ani ya gaya mana akwai annabawan Allah waɗanda suka rayu da iyaye, wanda Allah ya ba mu labarin ga irin yadda suka yi rayuwar. Mu ɗauki Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya zo yana karantar da babansa, me yake gaya mashi? Sai ce ya abati inni qad ja'ani
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ai bai kamata ma ƴaƴanka su riƙa jin irin wannan maganganun a kunnuwansu ba, a zo ana karantawa da sunan wai musulunci ake karanta maka. Wannan shi ne tafsirin Qurtubi da za a ce to kai yanzu da ka fassara da ra'ayinka, ina fassarar magabata? Magabatan fa su ne wannan Qurtubi, su ne ake so ka ɗauko littattafansu ka riƙa koya ma 'ya'yanka cewa Abu Ubaida ya kashe mahaifinsa saboda bai musulunta ba. Shi ne laifin shi fa, bai imani ba ranar Uhudu. To maganar shi ne nan Annabi Ibrahim jawo hankalin mahaifinsa yake, amma mahaifin nashi sai ya yaƙe shi, ya ce kai la'illam tantahi.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Ya ce la'illam tantahi, ya gaya ma Annabi Ibrahim, ya ce in baka hannu da wannan surutan ba, la'arjuman naka, zan jajjefe ka, wa hajurni maliyan, ya kore shi. To me ya hana shi ya ce zai yaƙe shi? Me ya gaya masa?
قال سلام عليك.
Ƙala sai ce salamun alaik, zaman lafiya tsakanina da kai baba, sa'astaghfiru.
سأستغفر لك ربي.
Ya ce zan ma ci gaba da nema maka gafarar Ubangiji.
إنه كان بي حفيا.
Allah masani ne dangane da lamarina, shi ya sanni ciki da bai, hafiyan yana gaba da aliman ɓangaren sani. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai Allah ya gaya mana shin wai yaya ake mu'amalanta uwaye a Qur'ani? Sai ya zama mahaifanka ne ba su yi imani ba, to wace irin mu'amala ake da su ko da sun ja ka akan sai ka zo ka yi wani abu wanda ya sabawa addinin musulunci? Mi Allah ya ce akan su? Wa in ja
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Ya ce. Ya isa. Allah ce wa in jahadaka, idan suka yi maka jidali, suka yi ƙoƙari, suka dage, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, akan sai sun sa kayi shirka, ka bauta ma wani Allah.
Ka haɗa ni da wani. Allah mai girma ɗaukaka ce fala tuɗi'uhuma, kakkai masu da'a a ɓangaren wannan bautai, amma wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa.
Gaskiya ne.
A duniya ka yi mu'amala da su ta kyautatawa, duk abin da suke so na rayuwa ka taimake su da shi. Kar ka yadda ka musguna musu, daga magana mai daɗi zuwa sutura zuwa muhalli zuwa abinci zuwa duk wani abu da zai faranta masa rai. Ma'aruf Allah ya ce duk wani abu da za su yi farin ciki sashi ciki.
Gaskiya ne.
To ina magana ka ce kawai wani ya kashe wani ko ya kashe mahaifin shi?
Na.
Ashe kaga labarin da ke cikin littattafan nan kwata-kwata daban. Yanzu don Allah, wani yana so ya musulunta, kawai sai ji labarin cewa a musulunci wani ga wani wanda baban shi bai yadda ba, sai ya kashe baban shi. Kai ka bari ɗanka ya shiga wannan abun? Ai ka san kalubalen ka.
Gaskiya ne.
Tunda ka ji labarin wani ya kashe mahaifinsa, sai ka ji ɗanka zai shiga wannan abu wanda ake kashe mahaifa.
Kwarai ku.
Eh? Kai kuma ka san ba cikin wannan abun kake ba, sai ka ji ɗanka zai shiga. Ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare.
Gaskiya ne.
Saboda haka da wannan abun suka gurɓata addinin musulunci, tunda bai yiwuwa su iya sa abin cikin Qur'ani. To yanzu wannan wai sai aka ce fassara ayar la tajid qauman yu'minuna billahi ce. Kwata kwata ayar fa bata kawo magana wani Abu Ubaida ko wani labarin wani ya kashe mahaifi ba, kwata kwata ba wannan abun a cikin ayar. Amma sai aka sarƙa, aka ɗauko wancan labarin aka yi shi daban, sai aka jone da ayar. Saboda haka ayar Allah gashi da zaman fassara ta. Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man ha mera madda dallaha wa rasulahu. Allah ce baka samu mutanen da suke yin imani da Allah da manzon Allah suna nuna ƙauna da soyayya akan duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah. Kenan duk wanda ya zalunci, tunda innahu la yuhibbu zalimin.
Ƙwarai ku.
Allah baya son azzalimai. To in wani ya zalunci, ko kuna da dangantaka, Allah ce ba za ka zo kuma ka goyi bayan shi ba. Abinda ayat ta kawo kawai kenan.
Gaskiya ne.
Iya saƙon da ke cikin ta kenan, amma har ciki an kawo wani Abu Ubaida, an ce ya kashe mahaifin shi wai dan bai, subhanallahi, Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka wannan abun shiri ne, alaramma.
Shiri ne.
Shiri ne.